Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya jaddada cewa matatun man fetur na Najeriya da ke a biranen Port Harcourt, Warri da Kaduna ba za su taɓa yin aiki yadda ake so ba, duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na neman masu sabbin abokan hulɗa domin yin aiki. A wata hira da gidan talabijin na Soni Irabor Live, Obasanjo ya ce tun yana mulki ya sha gargaɗin cewa matatun ba za su taɓa yin nasara ba. Ya ce ya taɓa neman kamfanin Shell ya karɓi kaso 10% tare da kula da matatun, amma kamfanin ya ƙi. Tsohon shugaban ya ce jami'an Shell sun shaida masa cewa ribar su mafi yawa tana ɓangaren haƙo mai ba tace shi ba. Haka zalika, ya bayyana cewa sun shaida mashi matatun Najeriya ƙanana ne idan aka kwatanta da na duniya, kuma ba a kula da su yadda ya dace tare da cin hanci da rashawa a cikinsu. Obasanjo ya ce daga baya attajiri Aliko Dangote ya bayar da dala miliyan 750 domin mallakar kaso 51 cikin 100 na matatu biyu, kuma an biya kuɗin. Sai dai ya yi zargin cewa bayan ya bar mulki, marigayi shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa ya soke yarjejeniyar bayan matsin lamba daga NNPC. Obasanjo ya ƙara da cewa an kashe kusan dala miliyan 16 wajen gyaran matatun, duk da cewa har yanzu ba su kai matsayin da za su iya gogayya da sabuwar matatar man fetur ta Dangote ba. Ya ce shugaban NNPC na yanzu Bayo Ojulari shi ne kaɗai ya faɗi gaskiyar halin da suke ciki. Sai dai har yanzu kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL bai mayar da martani kan saƙonnin da ake aike masa ba domin jin ra'ayinsa kan zargin da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya yi. Wannan kalamai na tsohon shugaban Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya suka fara sanya rai na cewa za su samu sauƙin farashin man fetur da zarar matatu sun fara aiki. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.